Ina jin ka, Faisal.
To, na je na samu matsala ne da tsakanina da ni da mai ɗaki na. Shine abin na yi tunanin cewa ba wani abu ne wani zafi ba, a ita ta ɗauki abin da zafi. Kawai sai ta kama hanya sai ta tafi gida. To da ta tafi gidan nan, ina tunanin za ta dawo a ranan, a gari ya waye ba ta dawo ba, su kuma ba su turo su ji menene Ummul aba'isan ɗan abin da ya sa ta dawo gida ba. Shine to da gari ya waye na tashi na je. To na sami mahaifinta nake gaya masa cewa na zo ne akan maganar wance, mun ɗan samu saɓani ne da ita, shine nake so ta koma. Sai yake cewa ai ba za ta dawo gidana ba, abin da yake so kawai da ni ba ƴarsa takardar ta kawai, ba za ta dawo gidana ba, rabu da ita, ba ta takardar ta kawai, in ta rubuta takardar ta kawo masa.
To amma shi in banda abin bawan Allah nan, ai wa yake fatan aure da raba? Amma Faisal, ka san shi an ce ruwa baya tsami banza.
Na'am.
Shin kai me ya haɗa ka da wannan yarinya da har ta koma gida har mahaifinta yake cewa ka ba ta takarda? Ka gaya mun gaskiyar abin da faru sai in gaya zan shawo kan al'amarin.
To, kawo zuwa nan na tarar da tana wani abu wanda bai kamata ta yi ba, sai na yi mata magana cikin nasiha, sai nake cewa wannan abin da kike ba daidai ba ne. To wannan maganan sai ya sosa mata rai, tunda ni ban ɗauki maganan nan a zai iya ɓata mata rai. Kawai inda take hawa ba ta nan take sauka ba, tana faɗin wannan maganan, ta faɗi wannan maganan, ta faɗi wannan maganan, na yi shiru na rabu da ita. Ƙarewa ma sai na fita na bar mata gida. To da na dawo sai na tarar da bata, na yi tunanin gidansu ta tafi dama, in an ji menene in maraba isan ɗin za su dawo da ita. To sai ba su dawo da ita ba. Na je kuma akan maganar shi kuma mahaifinta yake gaya min wannan maganar cewa ba za ta dawo gida.
Na san halin matan wannan zamani. Ko da yake ba ma matan kaɗai ba ne ba, har da mu kanmu. Yanzu a wannan rayuwar ba wanda yake son ka ce masa kana cewa mutum gyara, to sai ga kamar ko renin hankali ne ko kai kafin su menene dai haka, sai ka ga yana ya zama fitina. To amma ina ganin tun da ka gaya mani zan yi ƙoƙari in samu mahaifin yarinya. Zan same shi sai mu gaya za a yi a ba da haƙuri akan wannan abubuwa, a dawo a ci haƙura da juna a cika da zama. Saboda haka abin da muka yi ko ka dawo ko kuma in ma na ji ka shiru zan sa a nemo ka.
Kenan ka.
Yawwa, sai ka ji yadda muka yi da shi.
Kenan ka. Na gode.
Allah ya huta lafiya.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali.
Alhaji Kwana biyu.
Wallahi tallahi.
To Ubangiji Allah ya jagora.
Amin saboda annabi Muhammad.
Masha Allah.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya iyalin?
Alhamdulillah.
To madalla.
Wato abin da yake faruwa, magana ce akan wayannan yaran Faisal da yarinyar wajenka.
Na na.
To ni dai na gaya mai tun muna yara muka taso zaman lafiya, kuma harkar nan gani nake harkar ta gida.
Na na.
Amma ya ce an ɗan samu saɓani ta dawo gida, kuma ko da ta dawo gida kai ka ce ba za ta koma ba, ƙarshe ma ka ce a rubuta takarda a bata. Na ce to me zafi haka? Ai ba so aure ya mutu ba.
Amma abin da nake mamaki, ya gaya maka hakikanin abin da yake faruwa kuwa?
To ni dai ya gaya mun, ya ce magana ce ta gyara akan mu'amalar da suke. To daga gyara sai ran ta ya ɓaci, sai ta dawo gida.
Wato gaskiya fi sabilillahi, idan haka ya gaya maka, wato automatically, categorically, idan za ka karkasa abin ba shi da gaskiya. Kai dai ka sani kafin a yi auren nan sai da muka amince, ya amince, kowa ya amince cewar yarinyar nan za ta ci gaba da karatu.
Sosai.
Bayan sun yi auren nan an ɗan tafi zuwa na wani lokaci ce bai yadda ba. Aka kai ruwa rana dai, ƙarshe dai aka yanke cewar ta ci gaba. Aka amince, na amince, shi kuma suka amince. Amma very much unfortunate, sai gashi kuma bayan ta tafi makaranta, duk lokacin ta makaranta kuma da gayyato wa'insu mata zuwa ɗakin ta na aure, ɗakin matarsa. Very much unfortunate.
Faisal ɗin?
I'm telling you. I am telling you. Da red handed aka kama shi, an kama shi red handed. To Yasa na ce whether he like it or not, he must divorce her. Dole ya sake ta. Dole ya sake ta. Ya mata uku a rabu kuma ta maka masa. Inda gidan da manya Allah na tu ai sai ai mata fada. Ai masa fada wannan yaro dinga gayyato wayan sai kuma
A kana ji?
Sai suke to wallahi tallahi.
Ba komai, zan san yanda zan yi. Batun maganar manya kuma duk bata taso, zan san yanda zan yi.
In gidan da manya ai ya dace a ce ai masa fada. Eh? Amma gida ba manya shikenan sai abin da ya ga dama zai. Dole sai suke ji wallahi. Ha?
Yau kawo. Sa an dace. Yau za ta dawo kowa sai an jima.
Faisal. Faisal. Kai Faisal. Ban san ban da mutunci ban da kima idan ka ba sai yanzu. Ni za ka zo ka yi rufa-rufa? Ka jefa ni a cikin harkar da mutunci na zan je in zubar da kima na? Ka san cewar irin wannan ɗabi'ar kake za ka zo ka sani a cikin wannan maganar? To ai ba wani mutum wanda yake da hankali da zai bar yarsa a wajen kana irin wannan abu. Yarinya an ta tafi makaranta sai ka fake da tafiyar ta makaranta ka riƙa kawo matan banza cikin gidanka. Yanzu ne amfani irin wannan abu? To bari in gaya maka, wallahi tallahi idan da na san wannan maganar ba abin da yasa in shiga cikin wannan lamarin naka. Idan da na san wannan maganar haka take ba abin da yasa in shiga cikin maganar ka. Kuma ni ina son in gaya maka, yarinya ni ma na ba su goyon baya kar ta dawo. Tunda kai ba ka da
Yanzu kawun ka ce ka za'a mu hannunka a cikin sabgata, ina zan shiga? Ai duk garin nan bani da wanda ya wuce ka. Iyayena sun rasu, kai ne kuma jinin su, ni ma jinin ka ne, ya za ka yi da ni kawo? Dan Allah ai haƙuri.
Ni mahaukaci ne ko wani lamari zan shiga naka? Ai duk abin da ba kima ba girma ba mutunci ba addini a ciki naka da ka ɗauko mai amfanin a ciki? Sai ka tafi yaran da kake kaiwa gidan sai ka duba wace ce za ka koma ka zauna da ita a cikin gida, tunda kai ba ka san girma ba, kai ba ka san daga ina ka fito ba. Kana nema ka zo mana da mutunci, kana nema ka zo mana da zo mana da darajar gida. A cikin wa taɓa gani ka ji labarin yana kan irin wannan abin an ƙi haƙuri, in ka ƙara cewa an yi haƙuri sai in fitaɗe ka wallahi. Muna zaman zaman lafiya kawai zaka zo ka ɗauko mana magana da zaka zo ka ja mana zaki a
Dan Allah ka kawo kawo.
Mara kishin iyali, mai zaluntar iyali.
Wallahi ni na jama kaina wallahi. Wallahi ni na jama kaina. Yanzu ya ce ba za ta dawo ba, kaga na ma tura shi shi ma kaga ba a cimma biyan buƙata. Yanzu wanda nake kawon ya za in zo da su a matsayin matan aure, alhalin duk na riga.
Dan Allah bar da zalunci. Haƙƙin Allah ku sauke kar da ku faɗa a wulaƙanci.
Salam ba Faisal, sannu ba ina ga lafiya da ba sai ka tashi ka san tsora ya wuce. Magana yarinya nan kuɗi ka sake ta.
An dawo da ita?
Ba ta dawo ba, ba ma ta dawo ba. Wallahi sai ka sake ta ko uban ka Northern Najeriya. Wallahi sai ka sake wannan yarinya. Right now sai ka sake.
Baba me ya zafi haka?
Ban hakura ba tunda ba kai ba dan mutunci ba ne. Mu ko mutunci ke muka gada. Mutunci muka gada mu. Mu ne kai mu ne fa asalin Kano. Ka san duka wuya? To jikan sarkin ƙofar duka wuya ni jikan sa ne idan ba ka sake ta ba yana karya ta wurin nan ba in ga uban da ya iyo ma gindi a duniya.
Yi haƙuri baba.
Wallahi.
Abin da za ka yi min ba maka da darajar ka haka ba zan iya ma ba ko ma mugun kallo ka haƙuri dai.
Ni kuma kallon mana amma sai ka sake ta wallahi.
Za mu iya sasantawa.
Ba wani sasantawa.
Ina so na fa ga ita kanta ba ta san.
Dadi ba na son shi. Ni ba na son shi.
Ba ta son ka kwata kwata. Right now sai ka sake ta wallahi.
Ba dai ina son ba kuma a son zuciya ta ba baba.
Eh.
Na sake ta sake ta.
Me shi biyu?
Maslaha nake duba.
Yau masana banza masana wofi. Allah sai ka sake sai ka mutu.
An iya daidaitawa ta dawo gida.
Ba ma za ta haɗu ba kwata kwata.
Tunani na za a iya sasantawa.
Babu babu no going back. Ka sake ta uku.
Na ƙara maka ɗaya zama ɗaya ke
Me ya ci ɗayan to?
Ai haƙuri kila za a sasanta a samu
Kwata kwata ba komai tun da ka mata biyu. Ba na san ba aure a tsakaninku shikenan ba.
Ya miki saki. There is no more marriage between you and him. Zame ba na sai jima. Sai jima sai gurin wa ba ta ba mu har ba ka bace ka saki ta ba dan uwarka. Dan kekiya muje.
Wallahi dole aka yi mun ba a sa raina wallahi ni ne fashin nan ba, Allah ya gani wallahi tilasta mun aka.
Wato me ina baki labari ai. Ai da tuna ma bana da tuna na yi tafiya ai.
Ina za ka tafi ne?
Zan je Germany, daga can kuma zan wuce America. Kin san dalili ba da yasa ban tafi ba?
Me ya faru ne?
Har na gama screening, na gama komai a international, na ɗauki traveling bag ɗina za a samu ita a jirgi, sai na ga jirgin yana hayaki. So kin san bai kamata a ce na tashi jirgi yana hayaki idan aka tafi sararin samaniya, but ban san me zai faru ba. Shine ban je ba. That is the reason why. Sun shigo, sun shigo. Wasu saƙonni ne aka turo mu daga America.
To ba Allah da kaje kici da jirgin yana hayaki. Da sai ku tsaya su yi muku ringi. Shi inji idan yana hayaki, ai ringi ake yi. Makarecin banza, makarecin.
Oh my God.
Yanzu kai ne zaka ce ka je airport wai jirgi yana hayaki, ina wani jirgi ne ke hayaki? Gaya min a cikin jiragen da suke hayaki a duniya, gaya min.
No, no, let me finish. Ai idan jirgi yana hayaki a sama, ai baka san me zai faru ba.
Eh, ya Ya ci ubansa hayaki.
Shine dalilin da yasa ma ban tafi.
Sake ninka. Sake ninka.
Oh my God.
In ka kare zan maka iyo.
I'm very sorry that.
Zan maka iyo. Sake ninka. Ne cici. Ke ci gida.
Wallahi ba ƙarya nake yi.
Ai kuma haka jika.
Ka san dalilin da yasa ban
tafi ka nayi? Idan na ƙara ganin ka bar gidan nan, ka zo gurin yarinyar ka ne mata ƙarya, wallahi na ƙarya ka. Sake ninka. Ka kare sai ne maka iyo. Allah wallahi. Ah, sake. Ka ji kiki wani wai haƙi, jirgi na hayaƙi. To jirgi ne ke hayaƙi. Arik iya ne ke hayaƙi. Ko masa iya. Ko dan kabo. To ko ne wanda ke ko wanda ke.
Ummi, ni fa wannan al'amari yana damuna wallahi. Ko me yasa Alhaji wato babanke yake koran miki samari a ƙofar gida ba daman ki zance sai daga koran miki su? Ni fa wannan abu na damuna. Amma dai ki haƙuri.
Ban san dalilin da yasa yake koran min samari ba, gashi har ƙawaye na sun fara yin min gorin cewa babana yana koran min samari.
To ki haƙuri. Shi komai lokaci ne. Idan Allah ya kawo lokacin za ki ga ya daina faɗan Allah ya baki mijin za ki aura. Ki haƙuri kin ji?
Kuma ko za ki tambaye shi dalilin da yasa yake koran min samari na ne?
To, zan tambaye shi. Amma dai ki yi haƙuri kin ji ko? Amma dai Allah shiga lamarin na. Ki haƙuri.
Ai na jima ina yawan ganin hutawarki, kuma bai kamata na tsaye da ke akan hanya ba. Shi yasa na biyo ki har gida, kuma ina fatan zan samu karɓuwa kamar yadda ni kika samu karɓuwa a tawa zuciyar.
To ka san ita rayuwa duk wanda ya zo ya nuna yana son matarka, babu yadda za a yi ka wulaƙanta shi saboda daraja.
Gaskiya.
To amma ita zuciya a koda yaushe akwai abin da take so.
Babu komai. An Allah dama dai ka samu karɓuwar shine dama buƙatar ka, to kuma ka samu. Ai kin ga
A wannan ba. Guga zai kai mana ko shara zai zubar?
To a taƙaice dai Hajiya gurin ta na zo, masoyinta ne.
Ma A'a wallahi da sake.
Masoyinta.
A haka? A haka ne kake masoyinta? A yadda kake nan? Ke. Shiga gida. Na ce ki shiga gida. Kai malam, bari ka cin gaya maka. Ruwa ba sa'an kwando ba ne. Yawwa. Shi ma duk wanda ya ga matar aurensa ai ya san kalan matarsa. To bari ka cin gaya maka. Billahi lazi daga yau rana mai kamar ta yau kar in kuma ganin ka a nan area. Mu neman inda za mu huta muke yi. Ba za a nemo lalura kamar ka ka zo ka ce mun kana son yata ba. Yarinya son kowa kin wanda ya rasa. Farar ya takalmin cikin gari mai tsada ka wanko kafa duk faso ka zo ka ce wa ita kake so, wallahi ba zai yi.
Ai na ga Hajiya wanda ya kamata ai dama mace ta samu ta zauna ba dai ci da sha ba da sutura ba.
A kodan haka yadda kake kafa duk faso ci yadda ka nemo wasu balayen roba ina jin zubarwa ma aka yi ka tsunto. Ga hanya nan malam.
Ba mu samu.
Ma yarinyar nan ta cuce ki. Ki rasa wanda za ki ɗauko min sai wannan kodan da bai kama da hannun waya kada su Qur'ani ba zai yi. Ni da nake neman ita zan huta. In ci da cokali in sha da kwalba sai a ɗauko min lalura. Ta mutum kamar ya taso daga gidan aski. Ina za mu kai ka? Kai ka bunni ta. Wallahi ba zai yi ba. Ke ma kuma zan same ki.
Alhaji, magana nake so za mu yi da kai. Wai me yasa ne dan Allah idan yarinyar tana zance a ƙofar gida, idan samarinta suka zo kake kore mata su?
Wato kina bani mamaki. Duk wanda zai zo wurin nan idan bai daidai da ra'ayina ba, dole in salame shi ko dan waye.
Jika ta za mu yi to Alhaji mu sha.
Ko jika ko mu.
Yarinyar nan ba ga da ta girma, idan ba aka shigo gidan nan nan gaba za a kasa tantance wace ce uwar wace ce yar ita.
Ku kuke ganin nan? Na shiga duniya, na shiga cikin Faransawa, na shiga cikin Turawa, na shiga cikin Larabawa, na shiga cikin mutanen Indonesia, duk na ga yadda suke abubuwansu. Su dan yarinya ta zama gandame mai tsakaninsu, su ba in dai ba ce ke dole a zaɓa maki miji. To ni wannan tsarin nake so na ɗauko shi zan bi kuma.
To a gaskiyar magana ka bar yarinyar ta riƙa zance. Tunda ka gane ba kai zaka zauna mata ba, kuma ba kai zaka zaba mata miji ba. Ita za zaɓi muradin ranta muradin zuciyarta.
Ba na son in sai da akuya ta kuma ta dawo tana gwaguyan min danga.
Haka kace?
Eh.
Allah kyauta, Allah ba ta nagari.
Wato kuma
Sirka ta ce.
Ba abin da nake so da ke ba. Mu zauna mu yi magana ta fahimtar juna saboda ni ba ɓata miki kuɗi na zo ba, na fito da gaske ina so in aure ki.
To ga shi kuma Allah ya yi wa mahaifina rasuwa. Daɗewa da rasuwa ba
Allah Ubangiji ya ji kanshi, Allah Ubangiji ya mishi rahama. Amma ai shin kina da mahaifiya?
Tashi ka tashi ka. Kai mun ne kuɗi. Wannan gaisuwa duk ba za ta samu ba. Barka.
An wuni lafiya.
Ke, zo ki wuce. Ke so, shi ka zo da kamala. Ka san halin yara. Dara ce da su.
Subhanallah.
Abin da za ta
Abin da nace idan kin so da mahaifinki saboda mu gana mu yi magana ta fahimtar juna.
An riga an ba da ita kai har an ba su ka rana. Duk abin da za ta gaya ma cutar ka za ta yi.
Ai da na ba na so in yi nema cikin nema. Domin babu kyau.
Haramun.
Tunda Allah Ubangiji ya sa an ba da ita, Allah Ubangiji ya tabbatar da alheri.
Tsaya ce. Dan yadin ka ba ne bai ishe ka ba ka zo ka gaya mana karo karo a sai. Ka ɗebo gemu kamar dan taure ka zo za ka cika min ita da wa'azi ko? Qala Allahu qala Rasul. Sai dai in rinka rufe kaina ina kai mutunta da abinci ta wuri ustazu. Baba da ita ne ko ba za ba. Ka ɗebo ustazu ne za ka zo ka cika ta da wa'azi. Qala Allahu qala Rasul. Ko? Banda masu dan gemu banda kalan huɗa. Allah ya yarda sai ƙigina ya cika. Kai kawai daga mara lafiya sai mai lalura sai mai gemu.
Sirka ta ce halin ta san ba.
Daura, Wai ya magana kuɗi kuɗin ba kwanaki kake min magana ta.
Na? Wa yake ta wannan nan? Ai ni gaba ɗaya na fita sabgar. Na fuskanta da ita uwar da ita ‘yar dukkan masoyan kuɗi ne. Kawai su kuɗi ne a ransu da haka kawai su na ga kawai abin ɓata lokaci na nake kuma zan zubar da mutunci na ma a gun nasu. Kawai sa na rabu da su.
Amma bai kamata ka sare tun a wannan lokacin ba. Kada ka karya mana. Haba, namiji ne fa kai.
To duk mutanen da suka sa harkar kuɗi a ransu ba sai ka haƙura ka zuba ikon Allah ido ba. Ni yanzu fa na ma haƙura gaba ɗaya. Zan zauna sai na yi kuɗin sai na ci gaba da zuwa gun kowacce ce yanzu za ka ga an kawai shi.
Wato sai sanda kai kuɗi sannan za ka dawo sai ka ci gaba da neman ta. Gaskiya ka zo da magana. Amma dai ka yi saurin sarewa mutum.
Ai ja da baya ga rago an ce ba tsoro ba ne, yawwa ƙara shirin yaƙi. Yanzu to ni kaga yanzu gashi kai ka ji nawa. Kai kuma yanzu to ina ka dosa
Na je na ja baya kuma.
Ba ka san yanzu karatu nake sai na gama karatu. Ka gane, idan na gama karatu na san aikin zai samu, kawai sai in samu wata a gefe guda da ita.
Yanzu dai kenan ka ga mun raba, kuma garinka daban nawa daban kenan. Ni zan jira sai na yi kuɗi, kai kuma ka jira sai ka gama karatu.
To Allah ya mana jagora. Ka san lamarin rayuwa yanzu. Matan da yanzu ba sai me na sai a
Kai?
Sai a hankali, sai ka tsaya ka tantance. Saboda in dai kana son nutsuwa da kwanciyar hankali bayan kai aure, to sai to a gani ina karatu, ina karatun su. Kaga wala Allah idan na gama karatu ba mamaki aiki zai samu. Kaga kafin nan ne nazarin su na yi.
Eh, ka
Nan ka yi gama karatun su yanzu.
Na kuɗi. Yawa jira nake kawai shi.
Ba komai, Allah ya ba mu sa'a.
Allah ya ba da sa'a, Allah sa mu dace.
Allah ya mana jagora. Yanzu ma ha gani karatun zan tafi.
Eh? To Allah ya ba da sa'a.
Course ɗin. In yi nasu in yi na makaranta.
Abin da ake ciki kuma ba mun haɗu.
To ba ku.
Ka ji ni ko na ji ka. Kenan. Amma fa garin gashi ana ta wannan iskar. Daga nan sai kaga hadari, ba na je na cire shanyan nan. Da ranar.
Sirika ta ce halin ta san ba shi da kyawu.
Ya kwana biyu. Ina ta Allah Allah na ce ya kamata. Ai kin ganni nan ni buri na. Dan in ga mutumin da yake cikin loko na fito da shi.
Gani.
To ai kin san rayuwa tana buƙatar nishaɗi da jin daɗi. To ni kuma burina duk lokacin kin gani nan in aka je ma wasu yankuna ko ta Najeriya, duk wanda ya gani in ya sani cewa yake Allah ya sa ka ji daɗi. Na ji daɗin, Allah ya jiyar da ni daɗin, to shine ni ma na zo in jiyar da ke ma ki ji daɗin. Zan tsara miki yanda sai ta zan sai hanyar nishaɗi, samu nutsuwa a rayuwarki ba tare da iyayenki ba sun sani.
Haka ne, kowa yana son daɗi. Babana baya son yawon banza.
To ai wannan ni gara ki dama ki gaya min. Idan mu aka gaya min, musamman yanzu ki gaya min mahaifinki ba son ki yawo nan da can. To ni kuma sai in saita miki rayuwa ta yanda za ki fita ki nishaɗin ki, ki ji daɗin ki, hankalinki a kwance.
To baƙin munafiki algungu mara mutunci. Wato ka zo dattawa kake so ka ɗora a keken ɓera ko? Ta Allah ba taka ba, munafikin banza munafikin ne. To bari ka ji in kaga daga yau sai ranar irin ta yau in na sake ganin ka a nan, wallahi wanda ya tafi lahira a cikin sai ya fi ka jin daɗi. Ka ji abin da na gaya maka, za ka bar nan ko sai na maka cin zarafi. So zo zo dakata. Kunne na ji to ba so yake ɗora ki akan turba ta gari ba. Gaba ɗaya duk wata tarbiyya da muka baki so yake ya rusa miki ita. Saboda haka duk zantukan da ya miki a nan kuma jin da kika yi duk ke zubar da shi. Kar ki shiga da kuɗi ciki. Ce ki tafi. Tsohon bakin munafiki yadda ita za ka zo kana neman ka tsora min ita a keken ɓera. Kuna lalata 'ya'yan mutane. Kai wannan ma bai kamata a rabu da shi.
Sirika ta ce halin ta san ba shi da kyau.
Ya kike? A to, ai kin san wasu sabgogin daga wannan sai kana cikin wannan sai wannan ya faru. Kuma baka kwanta da abu ba abu sai ka tashi da shi.
Ce ko dai wata ce daban.
A irin wa'annan samarin ba ne wanda masu ruwan ido yau ya ganki kuma shikenan yana ganin wanda ta fiki kala ko ta fiki wani abu sai ya bari sai ya koma kan wacce. Ni ba haka nake. Dan na tsaya akan kedar to ba wani maganar canji.
Na tsani samari masu irin wannan abu.
Ba sai abin ya zama yaudara. To ni harka na ban yaudara. Ya hajiya. Ta ce dai hajiya tana nan. Ai na so a ce na ga hajiya.
Amma alaikum salam hajiya.
Haba, ko ke fa dan Allah. Ai yanzu na ji baka wai na ya harbi ubansa. Na lafiya kalau, ya gajiya.
Alhamdulillah.
Yan gidan kalau.
Lafiya kalau wallahi.
Ya sannu.
Alhamdulillah.
To in ban da sakarcin ki, maimakon ki kai shi daga ciki ki muku shimfiɗa ko ki kai shi falo shi ne kika tsaye da shi a waje.
Ba komai, yanzu nan nake cewa ba kya nan, sai ta ce ba kya nan, ashe sallah ya ba.
Saboda Eh, gidan ke kalau ko?
Lafiya kalau wallahi. Sun ce a gaggaishe ku da kyau sosai da gaske.
To sannu.
Sai goro.
Ai haka.
Hajiya, ai yaro baya kai gayya sai da manyan a bayansa, ka nemi albarka, ka sa mana albarka a
Eh, kuma haka ne, haka ne. Eh, to Allah ya albarka.
Amin, amin hajiya.
Shi daga ciki ne.
A da yake zan dawo gobe insha Allah. Ba komai. Sarki hajiya, gaskiya akwai fara. Ai halin ki tafi, ke ba ga nan kawai ce halin ke ba ga nan fa wanda ya. To malama Nasiya, sai dai fa ki min haƙuri. Yau ɗin ma wani abin na katse. Sai in zo in baki muhimmanci in samu dai mai magana baka da baka.
Daga zuwan ka sai ka ce.
Ni ma ba ai son raina ba ne, in son samu ne mu zauna da ke har sai kin ce kin gaji da gani. Haji, ke ba ga ɗan shafa. Ba ba gobe ko jibi za ki ga wannan ake. Yawwa, ya ga to ki gaida da ake. Zan tafi sai in dawo, sai kuma na zo sai mu zauna sai a sha zance ko? Yawwa.
Sirikata ce, halinta san ba shi da kyawu. Sirikata ce.
Na'am, ya gajiya? Lafiya lafiya.
Kwana biyu.
Lafiya.
A daga masallacin Juma'a ma nake, na ce bari in biyo nan same ki mu gaisa. To na ma ba ke na so in samu ba, na so in fara samun mahaifinki mu yi magana da ke. Saboda ni na zo ne maganar aure ne ta kawo ni wajen. So nake a yi mana aure da ni ke nan da ba wani lokaci mai jimawa ba insha Allah.
Haka ko?
Eh, amma
Gashi baya nan, ya je masallaci shi ma wallahi.
baya nan ko?
Gaskiya gashi kuma baya, ya je masallaci wallahi.
To shi yasa na ce bari in zo in fara samun ki. Mu yi magana ta fahimtar juna ni da ke. Insha Allah in Allah ya haɗa hankalinmu da ni da ke nan da lokaci kaɗan Allah da sai a yi.
Gaskiya zuciya na ni ma ya kwanta da kai.
Masha Allah.
Hajiya, wannan shi kuma?
Ismail ne baba.
To Ismail, masha Allah. Allah ya taimaka.
Gaskiya ka gode wa Allah. Mahaifina ya ba da hankali ka kuma ka samu karɓuwa a gurin shi. Kamar yadda ka samu karɓuwa a gurina.
Sai na yi sa'a. To alhamdulillah, masha Allah. Ni ma na ga sai fara'a yake ta yi.
Na
Daga masallacin Juma'a nake amma yanzu ina so zan ƙarasa gida insha Allah. Za mu yi insha Allah. Ai na ji daɗi sosai. Na ji daɗin zuwa. Sai mun yi.
Sirikata ce.
To ai ni wannan Raihana fahimta ta ne biki ba. Ba wai samari ne ba na son ganin ki da su ba. Ai ka ɗebo wancan lole lole, ki ɗebo wancan kwashe kwashe, ba zai yiwu ba. Amma yanzu irin wannan mai ɗan hayyaci da aka samu shine na riƙewa.
To, ai daman ban fahimce ki ba ne, amma yanzu na riga na fahimci abin da
Kuma ina so ki sani kada ki kuma barin shi a waje. Idan ya zo ku shigo ciki ku yi shimfiɗa ga guri ko ina. Ki muku shimfiɗa ku zauna ku yi zancen ku. Saboda tsayuwar ku da shi a wajen shi zai ja ƙawaye su ganki kuma su ƙwace miki shi.
To amma Umma, ba kya gida fa.
Ah, to ai shi ma gidansu ne nan. Yadda ya zama nan gidanku, wanda zai auri ɗanka ai ɗanka ne. Wannan ka an dace insha Allah da alamar dai ba matsala Allah.
Sirikata ce.
Wato babban kuskure ne ka ce ba za ka aurar da ‘yarka ga talaka ba, ka dinga gudun talaka ka ce lallai sai mai kuɗi za ka aurar da ‘yarka. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne.
Wato Alhaji, abin da ke so ka fahimta. Ita rayuwa idan yaro ya zo ya ce yana neman yarinya da aure, ya dace a zauna a yi lissafi a gane ɗan waye tukuna, daga ina iki, ba haka kurin a rungumi yarinya ɗora masa a ce wai aure. Akwai matsala fa.
To wannan magana taka sai ta sa na yi karatun baya. Kar ka manta kai ma fa da ba mai arzikin ba ne, Allah ne ya baka. Ka tuno baya Wace irin gararan ban rayuwa ce ba a yi ba kafin Allah ya ba da abu? Ai ba da arzikin aka haife ka ba. To shi wanda kake gudun gobe ka san waye shi, kamar yadda a da ba a san waye kai ba. Ai ba daidai ba ne ka dinga gudun ɗan talaka, sai dai kawai masu kuɗi a zauna a junanmu kawai sai dai a dinga musayar 'ya'ya, wane ya auri 'yar wannan, wane ya auri 'yar wannan. Ɗan talaka ba zai auri 'yar mai kuɗi ba, ai kuskure ne.
A wannan magana taka Ali Dawuda, insha Allah zan zauna in ga menene abin da ya cancanta, kuma ba tare da wani ɓata lokaci ba, in har abin hakan yiwuwa haka yana alheri, za a yi insha Allah.
To wannan maganar da kai kamar baka gamsu da abin da na faɗa maka ba.
Ba haka ba ne. Ai ka san komai na buƙatar to wannan ba wani abu. A tsakanin mu bai dace a ce ana ta cece kuce ba. Ba wani abu, fatan mu dai Allah ya ba mu abin da ya fi alheri.
Yawwa, to abin da ya kamata kenan, amma batun maganar ka ce za ka tsaya ka yi shawara ko wani abu kamar baka yarda da abin da na faɗa maka.
A'a, ba haka ba, ba matsala. Zan duba insha Allah. Ba matsala. Na gode ƙwarai wallahi.
Ta sirikata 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 ce. Sirikata ce. Sirikata ce. Sirikata ce.
Kuna nan lafiya ko? Masha Allah. Wato abin da ya sa ka ji na ce ma Rabi'a kira mun kai, to na lura na yi nazari da irin kamalarka da yadda kake a natse, na san cewa Rabi'a ta yi dace.
Na'am, na'am.
Yasa kenan na ce ka kirawo ka ba don komai ba, ka san ana buƙatar iyaye su zaɓar wa ‘ya'yansu mata mazaje na gari. Kai na ga alamu duk sun nuna nagarta a gare ka.
Masha Allah.
Ina son turo min magabatanka domin a zo a yi magana a ɗaura zance ya wuce ta ɗaki. Yawo.
Alhamdulillah.
Wallahi.
A baba, na ji daɗin magana da kai ƙwarai da gaske.
Yawo. Masha Allah.
Ka yabe ni sosai, masha Allah.
Madalla.
Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Na ga kamar maganar taku kana so a yi ta da gaggawa. Na maganar auren. Sai dai kuma ni akwai abubuwan da nake ɗan jira ne. Akwai gini da ban ƙarasa ba, sannan kuma akwai wasu kuɗi da nake jira su ƙaraso wajena insha Allah. Kaɗan shi ne lokaci kaɗan. Idan na samu na kammala.
Kai dakata. Ba na son zancen kuɗi. Ni za ka zo da duniyanci? Baka gama gini ba kuma kana bin bashi da kake zaton kuɗi za su shigo. Amma kake zuwa gurin yarinya da zancen za ka aure ta.
Baba, wannan
Kai dakata na gaya ma, to yaushe ne?
Baba, lokaci kaɗan za a lokaci kaɗan ne insha Allah.
Ba na son zancen banza. Ina ganin ka da kwarjininka da komai da kamala ga gemu tsaf. Sai da kai da wancan duk taron ƙwaron da amana. Shi wancan ya zo da iskanci, kai ka zo da rashin mutunci.
Subhanallahi baba, subhanallahi. Lokaci kaɗan za a bani.
Kaga, to bari ka ji. Idan na sake ganin ka a ƙofar gidan nan gurin Rabi'a, wallahi sai na ɓata ma. Munafikin banza, munafikin Ga gemu har gemu, amma gemu ya zama wani iri.
Kada mu haka.
Ka gaba gurin. Banza marasa mutunci. Shi wancan ya zo ɗan iska, kai ka zo tsinanne. Ga gemu har gemu. Amma a ce ɗan iska ne shi ma. To yanzu ya za a ware na gari kenan? Allah ka zaɓa wa mazaje. Haka to shi kenan. Shi ne magani. In ku yaran zamani ne, to ni ma dattijon zamani ne, tunda ina zamanin da
Sirikata ce, ki duba Allah.
Ya ka ji me dalilin da ya sa Umma ta ce mu shigo ciki?
Umma ne ta ce in shigo. Ai gaskiya alhamdulillah. Kuma ki tuna batu mai very nice, na samu karɓa.
Eh, to Umma dai ta ce daga yau kar mu ƙara tsayawa a waje mu zance, mu rinƙa shigowa cikin gida.
Eh,
Hankali na kwance. Kin san komai na duniya na buƙatar sa. Kuma na yi farin ciki da wannan karrama da ƙaunar da aka nuna min. Har aka mai da ni ɗan ciki. Kuma ne da ba gudu ba ja da baya sai na cin ba.
Salamu alaikum. Bala, kai ne? To ko ku ba ai kun ga haka ko? To ma da.
Ka ji me Umma ta ce ko?
Tunda Umma ta dawo, ni ma ai zan amfani da wannan damar ne in tashi in ba ki waje, kila akwai abin da ta dawo zaki mata ko kuwa akwai abin da
Mu da kullum muke tare.
Ba ni ma so na yi amfani da wannan damar saboda sabgogin da suke gaba.
Kawai ka ce kana da uzuri. Ba komai.
Sabgogin da suke gaba. Kuma yaron nan ba shi to ai shi ma ya zo yana son.
To in dai muka yi aure fa ka daina fita.
Wai nufin ki kulle ni zaki? To shi kenan, saboda in samu lalle sai ki karɓo wayan sai ki kashe.
Kashe da kuɗi.
Allah. Sai ba a sha amarci. Bari in tafi, zan dawo zuwa don Allah kai.
Sirka ta ce, ki duba Allah.
Hajiya, ina ganin mutanen NEPA nan sai mun zauna da su mun tattauna. Ko yaushe ana kawo maka bil, amma wutan nan ba samun ta ake sosai.
Idan aka zo aka ce ka biya kuma sai a yi barazanar cewa in baka bayar ba za a yanke wutar.
Ba wuta a Alaikum salam. Zo nan. Na tambayi ita Hajiya Zainab. Ta sanin ta kika je kika tsaya da wancan yaro? To masha Allah. To ba na san abin da za a zo ana kai ruwa rana. In kin aminta da soyayyar yaron ya kina son sa to ki gaya mata. Shi kuma ki gaya masa ya gaya wa iyayensa ya zo mu zauna tare da ku.
Ki canzo ɗabi'a.
Ai ni dai na ji daɗin wannan ziyara da kuka kawo. Ko? Kin je kin gida. Ko ba haka? Duk lokacin da kwaɗayi ya taso miki ko wani abu zai kin ga waje. Ko ba haka? Yawwa, ƴar gida na. To, kuma gyara ki kin ga yamma ya kan kuma hajiya ta farka ta ce ina kike. To kin gani ko? Ai, kai, daɗi na da ke kin saba makana. Ta ƙosa na gama.
Sirka ta ce, sirka ta ce, sirkata, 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 sirkata ce.
Ya za ki tsaya a nan sai ka ce wata baƙuwa? Ki shigo cikin mana. Haka ne, da Allah zo mu shiga.
Ba zama na zo yi.
To me yake tafe da ke?
Ka ga malam, magana ce akan kwana biyu gaba ɗaya ba na jin daɗin jiki. Yadda na saba jin jikina ba haka nake jin sa ba yanzu. Shine na ce bari na zo na ma bayani, in muka je gun likita zai tantance ko me yake damuna.
Kan wannan ne zaki tashi hankalinki? Ai wannan kowa ne. Wannan fa malaria ne da ake fama da shi. An ba shi ba typhoid. Ko jiya ne ma na
Ka ga fa ni fa ba maganar malaria ko typhoid. Yana kwana na bana jin daɗin sa, ka cika ni da surutu ka ƙi ka bar ni ma bayani yadda ya kamata. Ba na jin yanayin jikina yadda na saba jin sa. Saboda haka ka zo ka wuce mu je gurin likita ya auna ni. Ko meye ma zai yi bayani a can.
So kike kawai ke wahal da mutane. Amma ni na san cewa wannan ƙarshen ta malaria. Jiya aka gama min allurai na, na samu sauƙi. Amma ke kina maganin sai an je wajen likita. Wajen likita zuwa za a karɓan kati, yaushe aka karɓi katin aka bi layi. Aka zo kan maganin duba lafiyar ki. Haba na tsira.
Ka ga malam, zuwa za mu yi gani.
Kin ga malam. Ni dan Allah na fa gane kuɗin wannan zancen naki irin nashi.
Ga likita wani kuɗin ganin likita zan yi me zai ka zo mu je a gaban ka a yi komai, in ya so ko nawa ne ma ka ƙirga ka biya sai.
Ki je ki samu likita ke da kanki ya rubuta miki alabashi ƙarshen ta paracetamol ne da anti-malaria, ki je ki sha magani. Sai an je an ga likita.
Me yasa kwakwalwarka ba ta fahimta abu? Ka zo ka wuce mu tafi gurin likita.
Wai kina nufin sakaci kika yi har wani abu ya zo ya shiga jikinki? Ke ma kina wani abu sai ka ce ba waye ba, sai ka ce ba.
Ba waye ya ba saboda
Wannan a wani gurin ne wallahi kunya zaki bani, na rantsa har ga Allah. In na club na bai na kai ki wallahi kunya zaki bani. In tan club na kai ki wallahi kunya zaki bani.
kunya. Ba kai ka san maganar kunya ba.
Abu dai tare muka yi shi, dole kuma in za mu je ta nan mu tafi kafa da kafa.
Yanzu kina nufin harbuwa kika yi? In kuma harbuwa kika yi, ke ki rasa gane yadda za ki bar ki sakaci hakan ta faru da ke.
Me sakaci ko mi sakaci, ya kake min wani magana mara
Wa ya ja wani a ciki? Wa ya ribaci wani a ciki?
Sirikata, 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 sirikata ce.
Ya a gidan nan? Wannan gadara a nan gidan ta faru? Ke Rayana, tashi miƙe tsaye. Na ce ki miƙe. Ga idonki. Ye, wallahi sai kin ga. Aka wannan nan ya hukunci a cikin gidan nan ban sani ba. Na rantse da Allah sai kin gaya mu yadda aka yi ko na lahira ya fi ki jin daɗi. Ko ba ki ji ba? Ba za ki mun bayani ba, magana nake miki.
Sirikata ce, halin ta san ba shi da kyawu. Sirikata ce.
Eh. A'a, ni fa ba na son haka. Ni ban ce miki zan zo nan hotel in same ki ba, mutumin da yake da gida nasa na musamman, kuma gidan nan daga ni sai ni na ta ma yi abin da za mu yi mu gama ba tare da wani. Ina zuwa.
Sirikata ce, kuɗi su take so.
Ban Allah gurin ka muka zo.
Ina jin.
Magana yarinyar nan da yake ciki. Yanzu irin cin amana da za ta biyo baya kenan. Kai da ɗauke ka amana. Ashe ba ce amana ne kai. Tamkar ɗan da na haife ka a cikin na. Hirar nan idan ka zo ba na barin ku a wajen gidan. Har cikin gida kake shiga. Ashe aika aika za.
Me na cin amana? Harka ce ta ban gishiri in baka manda. Sai kuma bango ya tsage kadangare yake samun wajen shi. Ai ne hajiya, wannan ba wani abu ne wanda zaki ɗaga hankalin ki wai kun yi dungu-dungu haihuwa da hanji ki ta so ɗanki ku zo har gidana a ce za a zo a tattauna wannan magana. Ai wannan abu ne mai sauƙi.
Ashe dan iska ne kai? Ni ban sani ba. Ashe baka da mutunci? Ka dirka yarinya ciki gashi nan ta ɗanyace, sannan ka rinka gaya min sai ɗan
Ya dai ne mata da yadda ta komai ya faru, kuma ita sakacinta ne. Inda ba din sakacinta ba hakan ma ba za ta faru ba, bare ma har ke kai.
Kai kai, to na bi ka rashin mutunci, barka jin gaya maka. Kai ƙaramin dan iska ne. Ni na san da wanda zan yi, kai ba abokin ina ba ne. Ba dai tsoho na nan ba?
Ina
To da shi zan yi.
Ina son abin da nake so, abin da ya tsaya tsakanin ke da ni, yadda ban taɓa darajar tsohon ki ko tsohuwar ki ba, to kake da taɓa darajar tsohona ko tsohuwa ta tsaya tsakanin ke.
Haka kace ko?
Haka na ce.
To za ka gani gurin tsohon zani.
Ai ba fyaɗe ne mata ba, fyaɗe ne mata, abu ne ita ta ja hakan ta faru.
Idan ka ba sa ran sunan ka ne aka yi. Na ce idan ka ba sa ran sunan ka ne aka yi.
Ke idan ta Ta ba don ma dai arziki ma na ƴar taki Allah ya sa har mun yi alaƙa da ita ba. Ai da sai dai in gaya miki cewa ke kuma idan kin fasa ranar sunanki shaki aka yanka. Abu ne wanda kin ban gishiri na baki manda, me a ciki? Ta katse min, ina ƙoƙarin haɗa wata dirtin, ina ƙoƙarin in baci na bature, ta kuma ta zo tana neman ta kai min discouraging. Ni wannan ɗin ma ta fashe, me ne zan yi? Wallahi ba abin da zan yi. Sai da kai kasance hakan ta faru. Abin da ko ina aka je zan ci an gafarta malam ba ga ne mata. Ke yaya aka zan ce wai zargi na ake.
Ba ta ganin duk mutunci.
Wannan shi ne abin da ya faru. Shi ne na ce to bari in zo ni. Tun da ni ya rena ni, ni mace ce. Tun yana neman ya nuna min shi na zamani ne. Yanzu ai ga ka ga babanka, za ka yi mai rashin kunyan ne? Shi ma ka nuna min na zamanin ne kai?
Allah shi. Duk wanda ya rubuta tun farko ma tun tale tale yaron nan iya ƙoƙari na Allah ya gani, Allah shi ne shaida na babu yana bai da shi ba kin ga shi ga nan dai ba rashin sana'a ba, amma haka kawai kamar kanka mutum ba za mutum wafi ka kunyata ni a duniya ni yanzu a kunne ki ci mutuwa a ƙwarya.
A ce ma wannan zancen ba za ɓoye ba, na kowa ma ya riga ya sani. Da ka tona tare ka so kanka.
Ai Alhaji, ai mu ya tona wa asiri. Ya tona duka yarinyar nan ciki.
Ni kalma ce ba na so hajiya, tun abin da ya riga ya faru. A daina maimaita shi.
Wani ma fa ba a san raina ba ne. Ba a san raina ba ne. Ita ta ribace ni baba.
Wallahi ka cuce ni wallahi.
Saboda Allah yanzu ina za mu kai wannan ciki? Sai ku san yadda za ku yi da ita.
An za da kuma wannan abu tun da ya riga ya kuma sai wani masala ake yaba wani abu da ya riga ya faru. Ba dole kuma aure ta ba.
Shi kenan. Tun da ka ce shi.
Ba ai taɓa mai ganin aure ne.
Me kai ka ba mu za mu da hukuma. Me kai
Wannan shi sauƙi.
Amma ya za a yi mana in da haka? Zan aure kawai ta ke da damuwa.
Baba, ina fa da wanda zan aura fa, akwai wanda muka yi maganar aure ne.
Na sani ka je kai wancan munafiki. Wallahi.
Shi da shi ɗan yau.
Allah kai ka kiyaye ni wallahi.
Ka lallaba ka dirka wa yarinyar ciki sannan ka sa kuka? Ai ba kai za ka yi kuka ba, ni zan yi kuka da ka cuce ni.
Sai kashe ne magana. Wannan aure wanda
Allah ya kiyaye. Aure ko ne ba ya zama dole.
Ai baba, ita ta ribace ni.
Munafukai ne suna da yawa.
Wace mutum? Wace mutum?
Zakarka munafiki. Zakarka.
Sirikata, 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 sirikata ce. Ta san ba shi da kyau.
Kuma ina
Waki haka za mu zauna, haka za mu yi rayuwa da ke. Ko da yaushe in na fito zan fita sai kin tambaye ni inda zan je. Sai ka ce wani ƙaramin yaro. Ƙaramin yaro ne za a yi masa haka. Zai tafi a haɗa shi da wanda ya fi shekaru a ce su je tare. Ko kuma in zai tafi shi kaɗai a ce masa ina zai je, ya faɗi inda zai je sai a bar shi.
To ai gani ne a gona kamar ƙaramin yaron kake, shi yasa nake tambayar.
Ba za ki dai ji inda zan je. Ni dai na san wannan abu da nake kan magana. Ne da ban bayar ba gashi.
To me kake so a yi?
Duk abin da kika daidai ne.
A'a, na fi so ka gaya min abin da kake so ka.
Ni na baki damar ki yanda kike so.
Dai abin da ba, amma ni ba za ka rasa abin da kake so.
Ba illa iyakacin ta in yi min shi in bai min ba ki bar min gida.
To ai ni bana buƙatar ka bar shi ne, shi yasa na tambaye ka ka faɗa min abin da kake so.
Ki yi duk abin da kika yi, ni na baki dama haka. Ki kawai sai na dawo.
Komai nisan jifa in yayi sama dole ya faɗo. Sirikata ce, ki duba Allah, ki canza hali.
Anya ko zaman ba? To ban gane ba yiwuwa ba nisa. Jikinki ya nuna alamun ba kya jin daɗin zaman nan. Duk da ma dai laifin nawa ne, shi ne nake faɗa. Har kullum ka kama mutuncin kanka. Da kin riƙe mutuncin kanki bai miki wannan aika aikan ta gida ba. Da darajar ki za ki shiga. Ko ba haka ba? Amma kin zubar da mutuncin ki. Na gaya miki mutuncin turare kwalba.
Ai sharrin shaiɗan.
Ai haka mutane suke su takakar su kwaɗa rashin mutunci. Sai su ce sharrin sheɗan. A ta ɗora wa sheɗan saboda ba ganin shi ake bai da da ni ma dai da laifi. Maneman nan sun fito, an samu talakan nan, an samu mai rufin asiri.
Ce ba haka. Gashi nan da ƙarshe an sami mai kuɗin babu shi a mutunci. Kai. Allah ka sauya mana da abin da ya faru. Ta.
To amma Umma, ina da wata magana.
To.
Kin ga mazan nan da yawansu, ko ba abin da ya faru da ni ba ma, ba kirki ne da su ba.
Haka ne.
Ya kamata a ce mu nemo wani malami wanda zai mana addu'a ya mallake shi.
Gidan malami. Malaman da sai dai ki kai musu kuɗi ki su su sallah su ba ta musu ayyukan su ci. Ke kina can kina hange. Ai ne an daina mu wannan shigo shigo ba zurfi. Shi malamin kura na daban. Su malaman ba kya ganin su yarkace yarkace. Su wa kansu ba. Su ba sa so su gansu a cikin jin daɗi ne da rufin asiri. Kar ma ki ɗauki wannan layi. Ki tara sannan ba ki. Kawai dai mu ci gaba da. Ba wanda Allah bai wa hijabi ka roƙe shi. Dan ba a masa. Da jin dai da abinci. To yanzu me mai da mai gwamnati za ki ci? Fara da mai. Saboda ni ba zan baro fara da mai ko ci gaba da mai. Ba wata ba wani ɗan tsire ko wani ɗan balangu ko wata ƴar kaza. Ko Allah ya sauwaƙe ni zan eh ba zan sha ba. Ruwan haka kawai zan sha shi ba. Zan sha ruwa na goma.
Komai nisan jifa in yayi sama dole ya faɗo.